Za mu haɗa kai da Izala matuƙar idan ta daina abubuwa guda uku. Cewar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. 'Yan Tijjaniya da 'yan Izala za su kasance a tafiya ɗaya, amma a bisa wasu sharuɗa guda uku da babban malamin Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya gindaya.
Me yaƙi jahilci a ƙasata.
Ina kuke al'umma?
Babban malami kuma jagora a ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya yi wata magana da ta ja cece-kuce sosai, inda ya ce za su haɗa kai da Izala, amma ya kafa wasu sharuɗa guda uku cewa sai 'yan Izalan sun cika su sannan haɗin kan zai samu.
Ake zama komai.
In babu karatu ba ka zama komai.
To sanin kowa ne da cewa ɗariƙar Tijjaniya da Izala dukkansu musulmai ne da suka samu gagarumin saɓanin fahimta a tsakaninsu, inda ƙungiyoyin biyu suka raba gari akan abubuwa da dama da suka shafi addinin na Musulunci.
Jagora sai ka yi karatu.
Makaranta tushen zama komai.
Kuma mafi girman saɓanin da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu suka samu a tsakaninsu shine Maulidi, saboda kusan shine abin da aka fi magana a kai.
Babu karatu.
Jahili kan bashi zama komai.
Kwairo na
Sai dai a dunƙule abin da ya raba waɗannan ƙungiyoyi guda biyu shine bid'a, wato aikata wani abu a cikin addini wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa musamman khalifofinsa ba su aikata ba.
Ce a ƙasar Hausa, mi ilimi duk wanda ya
To shi kuma Maulidi yana ɗaya daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba su aikata ba, inda 'yan Izala suke ganin tunda abin haka ne su ma ba za su aikata ba.
ita duk wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Sai dai kuma shi Maulidin ana yin sa ne da niyyar girmamawa da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma girmama Annabi da soyayya a gare shi wajibi ne akan dukkan musulmi.
Mu bar zaman banza mu yi karatu.
Mi ilimi
Sannan kuma hanyoyin nuna girmamawa da soyayya suna da nau'ika masu yawan gaske waɗanda ba za ma su ƙirgu ba. To shi ne yasa wasu malaman suka zaɓi nau'in yin maulidi domin nuna girmamawarsu da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yaƙi jahilci a ƙasar Hausa, mi ilimi.
To shi dai wannan gagarumin saɓanin da aka samu tsakanin Tijjaniya da Izala yana nan yana ci gaba da hauhawa, da alama kuma ba zai zo ƙarshe ba har sai ranar ƙarshe, wato ranar alƙiyama.
Mahita duk wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
To amma sai dai babban malamin na Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tabbatar da cewa za su haɗa kai da Izala matuƙar sun cika wasu sharuɗa guda uku, kamar yadda za mu kawo muku sharuɗan yanzu.
Malaman ƙasar Arewa su a tushen mana gata.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce, idan ɗan Izala ya daina abubuwa uku, to shi kenan za mu haɗa kai da su. Daman su ne suka tafi suka bar mu, suka ce mu ba musulmai ba ne, suke kafirta musulmi. Amma mu ɗariƙa ba mu da abokin gaba, kullum ƙofar mu a buɗe take don haɗin kai, idan suka dawo suka daina yin waɗannan miyagun laifukan.
Ba maza da mata. Malaman nan su ne silar.
Inda shehin malamin ya kawo sharuɗan guda uku cewa na farko shine sai 'yan Izalan sun daina kafirta musulmi, kuma su daina kafirta ɗariƙu, sannan kuma su daina kafirta waliyai. Inda malamin ya rufe da cewa idan suka cika waɗannan sharuɗa guda uku shi kenan haɗin kai ya zo, amma muddin ba su daina ba muna nan kamar kullum ba mu canja ba.
Malamai ne ake ta zamani.
Domin ilimin
To yanzu dai ku ya kuke ganin wannan lamarin? Shin ya dace malamin ya kawo waɗannan sharuɗa guda uku? Sannan kuma kuna ganin 'yan Izalan za su iya cika sharuɗan?
Da babbar murya ilimi ya wuce komai.
Yaƙi jahilci a ƙasar Hausa.